Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره يوم الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. Ubangiji yana cewa su kafirai fama lahum an tazkirati mu'ridin, me ya same su ne in ana musu wa'azi sai su kau da kai, ana musu wa'azi sai su kau da kai. Ka annam hurun mustanfara, sai ka ce jakunan da zakuna suka koro, wato jakuna da zakuna suka koro, wato zakoki sun koro jakuna ido a buɗe a cikin tsoro. To haka kafirai suke yin an musu wa'azi. Ka annam humurun mustanfara farrat min qaswara, kamar jakuna ne waɗanda zakoki suka koro su, wato hankalinsu a tashe ba sa jin abin da ake faɗa.
بل يريد كل امرئ منهم بل يريد كل امرئ يومئذ
Minhum an yuta sufan munashshara.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Bal yuridu kullu imri'in minhum an yuta sufan munashshara. Wautar tasu ma ta wuce jakunan da zakoki suka koro su. A wai suna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama idan da gaske yake manzo ne ya karɓo musu takarda daga Allah. Takardan a rubuta cewa wannan takarda daga Allah ne zuwa ga mutanen Makka, ana sanar da ku ni na aiko Annabi Muhammadu. Ko manyan gari kowa a bashi takardarsa. Lan nu'mina laka, lan nu'mina ruqiyyika hatta wa qalu lan nu'mina ruqiyyika hatta tunzila kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Ba za mu yadda ba sai ka kawo takarda daga Allah wanda za mu karanta mu Allah ne ya aiko ka. To gashi ga takarda daga Allah, ga takarda daga Allah. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa awhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wa lasbad wa isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atina Dawuda zabura. Wannan wasiƙa ce zuwa ga duk duniya gaba ke ɗaya. Lakin Allah yashhadu ma anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun. Allah shi ya tabbata shi ya aiko shi, mala'iku sun tabbata Allah ne ya aiko shi, mu musulmi mun tabbata Allah ne ya aiko shi. Ko mutanen Makka su yadda sai an kawo musu takarda da hannunsu, wai a kawo musu takarda buɗaɗɗiya daga Allah ce Allah ne ya aiko Annabi Muhammadu.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Kalla bal la yakhafuna al-akhirah. Magana ba haka take ba. Wato ko takardar aka kawo musu, duk abin da aka nema, abin da suka nema a yi musu, wala wannan nazzalna ilayhimul mala'ikata wa kallamuhum al-maut wa hasharna alaihim kullu shay'in qibala ma kanu liyu'minu illa insha Allah. Wato da za ta da matattu gabaki da sai mun zo ne mun shaida Allah ne ya aiko Annabi Muhammadu, sannan komai ya shaida a gaban su Allah ne ya aiko Muhammadu. Ba za su yarda ba tunda Allah bai yarda ba, ba za su imani tunda Allah bai yarda ba. Su mu nashara kalla ba haka magana take ba. Balla yakhafuna al-akhirah. Mai faɗin irin wannan magana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama baya jin tsoron lahiran nan da ake kambama maganar ta, shi yasa yake yin haka.
كلا إنه تذكرة.
Kalla innahu tazkira. Kabar wancan magana da kake tunani, shi alqur'anin nan an kawo shi ne ba dai yayi muku ku mutanen Makka kadai wa'azi ba. Shi qur'ani wa'azi ne ga duk duniya gaba ɗaya. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira.
فمن شاء ذكره.
Saura wanda ya ga dama Ya bi wannan Qur'ani ya yadda da shi in ya ga dama, wanda ya ga dama ya yadda ya bi, faman sha falyu'min man sha falyakfur, inna atadna lizzalimina nara. Wanda ya yadda ya bi ya tsira, wanda bai yadda ba to wuta ta jahannama ta a gabansa.
وما تذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
وما تشاءون إلا إن شاء الله. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. كلا إنه تذكرة. Ba haka magana take ba, shi alqur'ani an kawo shi ne don ya muku wa'azi. Faman sha'a, kalla innahu tazkira faman sha'a zakara wa ma tasha'una illa in sha Allah. Wanda ya ga dama wato ya karɓi wannan wa'azi ya shiyu. Kalla innahu tazkira wa ma tadhkuruna illa in sha Allah hu ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Kuma ba za ku iya ganar da kanku ku wa'azattu tun da Allah bai buɗe kirazanku ya sa muku imani ba. Ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah. Ba za ku yi imani ba tun da Allah bai ba ku imanin ba. Innahu tazkira wa man sha'a zakara wa ma tazkuruna illa in sha Allah huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Shi Allah da yake cewa hazzirukumullahu nafsahu, Allah yana ba ku tsoron gamuwa da shi, Allah yana tsoratar da ku gamuwa da zatinsa, kar ku saba masa. Saba wa Allah ba kyau, ku riga an karanta muku labaran waɗanda suka saba wa Allah ga yadda aka yi musu. Shi Allah abin tsoro ne ko bai ce a ji tsoronsa ba. Ahlut taqwa, shi mazo ne a ji tsoronsa ko bai ce a ji tsoronsa ba, amma kullum yana ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu taqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Masu wannan irin maganganu an nuna ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin tsoron lahira, shi yasa suke faɗi wannan maganganu. Ko shi Allah ahlut taqwa mazo ne a ji tsoronsa, wa ahlul maghfira shi kuma mazo gafara ne, shi mai gafara ne. Inna rabbaka lashadidul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Yana da tsananin uquba kuma yana da gafara, yana da rahama.
سورة القيامة مكية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Wannan sura da za mu shiga ana kiranta suratul qiyama. Ba waɗancan sun ce Allah ya musu shaida balla ya khafuna lahira, ba sa jin tsoron lahira ko? To bari a gaya maka menene lahira din. A wannan sura, suratul qiyamati ma ake kiranta, surar lahira, surar tashin kiyama. Tana da ayoyi 39. A Makka annabi yake lokacin da aka saukar da ita, tana soma da haka: Bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bi yawmil qiyama. Allah yana rantsuwa da ranar tashin kiyama. Allah yana rantsuwa da ranar tashin kiyama. Idan an soma rantsuwa da la, ba wai an kore rantsuwan ba ne, a'a, kaman kai ne in an ce maka haka ne, ka ce a'a wallahi ba haka ba ne, a'a wallahi ba haka ba ne, ko a'a wallahi haka ne. To a'a ɗin nan kaman korewa ne, amma ba ka kore maganar da zaka faɗa ba ne, ka kore abin da yake zuciyar wancan mutumin da kake masa magana ne. Abin da kake zaton ba haka ba ne, a'a wallahi ba haka ba ne, ko a'a wallahi haka ne. La uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar tashin kiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, har yanzu ina rantsuwa da rai wanda take mai zargin mai ita. Wa nafsin ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa khaba man dassaha. Rai guda ɗaya ce a cikin ɗan adam, amma tana da mazauni iri-iri. Lokacin da take kaza sunanta kaza, kamar yaro ne lokacin da yake jinjiri sunansa jinjiri, idan ya zama yaro mai tafiya ce yaro, in ya zama dan saurayi ce dan saurayi, in ya zama saurayi ce saurayi, in ya zama babban mutum ce babban mutum, in ya zama dattijo ce dattijo, in ya zama tsoho ce tsoho, amma shi din ne dai guda ɗaya yake canjawa. To lokacin da rai bata ji wa'azi ba, kowace rai ita ammaratun bisu'i ne. Wato da aka ɗauko rai daga fadan Allah aka kawo ta aka ɗora ta akan gaɓoɓi, to ita bata manta cewa daga Allah take ba, sai ta ɗauki girman nan da ta tafi da shi daga Allah ta ce za ta yi amfani da wannan girman. Alhali ku ana so ta jira sai labari ya zo daga Allah, ta karɓi sabon labari ta sannan ta tafi da wannan sabon labari na wahayi.
In ta zama nafsul ammaratu bisu, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu, tana umurni da kowane mummunan abu saboda ita mai iko ce wannan rai din a wannan lokaci. An ɗora ta kan gaɓoɓi, tana jin kanta daga Allah take, to sai ta yi amfani da wannan ta ce za ta yi hukunci. To daga nan idan an mata wa'azi ta ji wa'azi, sai ta dawo annafsul lawwama. Wato ita rai lokacin da ake kiranta ta nafsu bata san halal ba, bata san haram ba, ita dai ta zo da girmanta ne za ta yi amfani da shi. To abin da ta saba da shi shine za ta tilasta mutum ya yi dolensa, sai dai in ta ji wa'azi daga baya ta canja. Lokacin da take annafsul lawwama, in ta ji wa'azi sai ta zama allawama, tana zargin kanta, ashe ni bawan Allah ne, abin da nake yi na daɗin nan ba shi da kyau, ya kamata in shiga hanya kyakkyawa, in bar abin da nake, na yi nadaman abin da na yi. To ta zama lawwama kenan, mai zargin mai ita. Daga nan sai ta zama zakiya, ta shiryu, ta zama mai tsarka, nafsun zakiya, wato wa nafsin wa ma sawaha fa alama fujura ta qad aflaha man zakkaha. To in an yi zikiri, an yi zikiri, an tsarkake ta, to sai ta zama nafsun zakiyatun. To daga zikiri ya mata yawa ta zama nafsun zakiyatun, to sai allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. To daga nan sai ta zama annafsul mutma'inna. In zikiri ya yi mata yawa ta zubar da komai ta koma ga Allah, to ta wuce nafsun lawwama, ta wuce zakiya, ta zama nafsun almutma'inna. To daga nan sai a kora ta zuwa ga Allah, a ce irji ila rabbiki. Da ta koma ga Allah to sai ta zama mulhama, fa alhamaha din kenan, mulhama. Ya ayyuhal wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In ka ji tsoron Allah sai ka riƙa samun ilimi daga Allah, ba daga littafi ba, daga malamai ba, daga Allah za ka riƙa samun littafi in ka kai wannan matsayi mulhama din. To in ta zama mulhama sai ta zama radiya, in ta zama radiya sai ta zama mardiya. Wannan shine abin da malaman ma'arifa suke faɗa, amma ma'arifa ta farko ta takhalluq ba ta tahaqquq ba, amma ta tahaqquq wato an ajiye mata zango zango. Da farko mutum yana nan annafsul lawwama din, to ganan sai ai masa wa'azi a ce ya tuba, to sai ya komo ya hau sama ya bar wannan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashrabu al-khamra hina yashrabuha huwa mu'minun, la yazni zani hina yazni huwa mu'minun, la yasriqu as-sariqu hina yazni huwa mu'minun. Lokacin da mai zina yake zina musulmi ne amma ba mu'mini ba ne. Lokacin da mai shan giya yake shan giya musulmi ne in musulmi ne amma ba mu'mini ba ne. Lokacin da barawo yake sata in musulmi ne musulmi amma ba mu'mini ba ne. Da mu'mini da ya kaura daga miyagun waɗannan ayyuka ya yi imani ya koma maqamul imani. To nan ina zai fara sauka in zai je maqamul imani din? Daga nan inda zai sauka tauba, inna Allaha yuhibbu tawwabina. Daga tauba sai ya tashi daga nan sai ya kai istiqama, wa la istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadagan. Innal ladhina qalu rabbuna thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. In ya kai maqamul istiqama daga nan sai maqamut taqwa. In ya kai maqamut taqwa to ya kure maqamul Islami gaba ɗaya kenan, matsayinsa guda uku ne dama, at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa. To daga nan in ya kai at-taqwa sai ya ji kira, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya kuma tsoron Allah ku koma ku haɗa kai da sadiqai. To zai shiga maqamul imani kenan. Abu da zai fara samu zangon farko a maqamul imani shine as-sidqu, wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika muttaquna. Daga nan sai ya zama mai gaskiya tsakaninsa da Allah, mai gaskiya tsakaninsa da bayin Allah, as-sidqu wal ikhlasu. Daga nan sai ya hau maqamul ikhlasi, amma umiru li Abdullah mukhlisina lahu dina, wato bai damu da komi ba, bai damu da kowa ba, duk abin da zai yi a cikin ikhlasi zai yi saboda Allah. Manzo Allah yana cewa Allah ya ce al-ikhlasu sirrun min sirri awdatuhu qalbu man uhibbu min ibadi la malakun yarahu fa yaktubahu wala shaytanun yarahu fa yufsidahu. Shi ikhlasi wani abu ne na asiri nawa da nake ajiyewa a zuciyan bawana da nake so, mala'ika bai gan shi ba balle ya rubuta, balle ma shaytan ya gan shi ya bata. To in ya kai maqamul ikhlasi inna wa billahi ya mukhlisina lahu dina, to daga nan sai ya kure ya kai as-sirq wal ikhlas, ya kai ad-dumanina. Ya illa muttaqullaha kunu as-sadiqina, ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji ila rabbika innan kenan dumanina. To daga ya zo dumanina ya kure dukkan makamomi na cikin maqamul imani guda uku. To yanzu kan fa ba zai ƙara gaba sai yana hannun wani.
Ba zai iya wucewa nan ba sai yana hannun wani, domin zai tafi ne maqamul ihsani. Al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Me zai fara samu a maqamul ihsani na farko? Abinda zai samu al muraqaba, wato yana ganin duk in ko ina Allah yana kallon sa, duk inda yake yana ganin kamar Allah yana kallon sa, kuma shi kadai ne bawan Allah yake wannan maqami. Muraqaba kenan. Inna Allah kana alaikum raqiba. Wato wata mace, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kyakkyawa ce, ta kai wannan matsayi cikin walittaka. To sai wani mai neman mata ya ganta yayi sha'awarta, sai ta ke ji mana, sai ta je ta ji ga abin da nake so ga, tace ai ba wahala, ni ina da sharadi, in dai sharadi na ya cika ba komai, sai duk abin da ake so zai faru. Sai wannan mutum ya ja ta ya kai ta daki, ya kulle daki, ya kulle tagogi, yace gashi me kika ce? Na ce ka je ka kai mu inda wani ba zai gan mu ba, ba na son wani ya gan mu muna sabon Allah. Yace to da gashi na kulle daki, na kulle tagogi. Tace to ina so duk abin da zaka yi da ni, kar in ga kana yi domin maka shaida mai sabon Allah ne kai, kuma kar ni in ga kana yi, kai ka ga ina yi, ba na son kai min shaida ina sabon Allah. Kuma in ka samu wannan, kada fa Allah ya gan mu. Sai na za su ji Allah bai gansu ba. To muraqaba kenan, in mutum ya kai wannan matsayi yana ganin ta ko ina Allah yana kallon sa, ba inda zai shiga ba Allah yana kallon sa ba. Ya kai sanzihim ayatina fil afaqi fi anfusihim. To daga nan sai mushahada, daga muraqaba sai mushahada, shine sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, zalika anna Allahu huwal haqq. To in ya kai mushahadan nan, wato sai yaga Allah yana kallon sa ko ina da ko ina, mushahada kenan. Daga nan da mushahada to sai ya kai ma'arifa. To nan ne zango ya tuke kenan, wa anna ila rabbikal muntaha. Wannan shine hanyar masu ma'arifa. Amma in ka shigo cikin Alqur'ani sai abun yayi sauƙi, ba haka zai ba da wahala irin wannan ba, saboda karatun Qur'ani ya fi komai sauƙi. Sai ya kawo maka su ga dai nan tara ne: at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa maqamul islam, as-sidq wal ikhlas wat tumaniyatu maqamul iman, al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifatu maqamul ihsan. Kaga tara. Amma in ka zo cikin Qur'ani sai kawo maka abin da sauƙi, ba irin wannan ba. Sai a ce innal muslimina wal muslimati, na kowa da kowa kenan, wal qanitina wal qanitati was sadiq, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, ya so hawa kenan, wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati, sai waz zakirina la kathiran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah yana ce ana jalisu man zakarani, duk wanda yake zikirina ina tare da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce mu bi shi, mu koyi sunnarsa, mu bi shi, wattabi'u la'allakum tahtaduna, abinda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Duk wanda yake zai bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zikiri da yawa, zai gyara zuciyarsa, maganganun su yi kyau, halayen su yi kyau, don aikin sa yi kyau. In zuciya bata gyaru, duk wannan ɓaci suka yi. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu. Annabi yana cewa ko wata tsoka cikin dan adam in ta yi kyau dukkan sa ya yi kyau, in ta yi ɓaci dukkan sa ya ɓaci. Kun san ta? Ita ce zuciya, ita ce zuciya, ita ce zuciya. Kuma annabi ya ce inna li kulli shay'in saqalatan wa saqalatul qalbi zikrullah. Kowane abu yana da abun magoginsa da ake goge shi yayi kyau. Magogin zuciya zikirin Allah. Ga daula man tazakke wa zakara isma rabbi fa salli.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kace ka yadda ka tabbata Allah mai sama mai ƙasa mai komai mai kwashi kadai ne ubangijinmu, ba da abokin tarayya kuma ba shi da ɗa. Ka ce ka yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da wannan addini. Kuma kace ka yadda annabi Isa ba dan Allah bane, wani iko ne na Allah, babban mutum ne, annabin Allah ne, manzo mursali. Allah ya yi shi da uwa babu uba, kamar yadda annabi Adam ba uwar ba uban, yayi Hawwa'u babu uwa, haka yayi Isa kuma ina da uwa ba shi da uba. Ka tabbata abin da ka faɗa? Ka yarda? Ka ce alhamdulillah ka zama musulmi yanzu, dukkan musulmin duniya mu ɗan uwanka ne. Abinda zaka yanzu zaka je kai wanka, Sannan za ka yi sallah biyar, duk za ga maka yadda za ka yi sallah biyar. Allah baka dukiya ka yi zakka, Allah baka dama ka je haji. Duk abin da yake haramun wajen mu kamar naman alade, kamar giya, duka haramun ne gare ka a yau. Muna maka murna. Ya sunan ka na da? Sunan, your name, your former name? Your name? Henry. Eh? Henry. Henry. Za ka sake wani? Kana son na musulmi? Faɗi wanda kake so. Abdul Hakim. Allah, Abdul Hakim. Maka murna, alhamdulillah, Abdul Hakim, masha Allah, masha Allah. Masha Allah, ku ba shi abin yin riga. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. Su Walid ibn al-Mughira, su kafiran Makka da suke maka izgilanci, su ɗauko kashi suna girgizawa a gaban annabi. Awai annabi, ka ji tsoron Allah fa. Yanzu wannan kashi bayan ya zama ƙasa, Allah ya tashe ya mai da shi mutum, ka ji tsoron Allah fa. Man yuhyil izama hiya ramim. Wa zai sake tada wannan kashi bayan ya zama gari a mai da shi mutum? Allah ya ce, ah, ayahsibul insanu allan najma'a izama. Shi dan adam kafiri yana zaton ba zan tashe shi ba ne in har hada kasusuwansa in mai da gininsa kaman da, in shirya shi kaman da, yana zaton ba zan yi haka ba ne. Bale qadirina ala nusawi banana. Ko bai sani ba ko ya sani, haka yake, zan tada kowane mutum har hada jikinsa in tashe shi lokaci ɗaya ma, fa za hum qiyamun yanzuruna. Ba waccan hanya za a bi ta kana maniyi, kana jini, kana nama, kana kashi a fito da kai, a'a, kawai daga da an hura kafo fa za hum qiyamun yanzuruna, sai ga mutane duk gaba ki sun tashi suna kallo. A yafi wallan najma izama, bale haka yake, za mu tashe shi. Qadirina, muna da iko, ala an nusawiya bananahu, mu jera masa yatsunsa ma kaman na da, zanen su kaman na da. Anan ne mutanen zamani suke cewa Alqur'ani ya nuna wa mutane ilimi wanda mutan da ba su san shi ba, sai mutane yanzu ne suka zanen yatsa. Zanen yatsa da shi ake kama mutum in ya zanen yatsa kowa daban yake da na kowa. To sai Allah ce zan tashe shi in jera masa yatsunsa har da zanen su kaman da.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Bal wannan kafiri, wannan mutum kafiri, yuridu an yafjura amama, mu bashi ne ya ci gaba, ya ci gaba da fajircinsa kuma ya mutu ba tashi, wai haka yake so, to ba haka za a yi ba.
يسأل أيان يوم القيامة.
Yas'alu ayyana yawmul qiyama, yana ce mace hadal wa'du in kuntum sadiqina, kai ka gaya mana za a saukar mana da azaba, in kuma mun mutu za a tashe mu a yi mana azaba, to yaushe ne za a yi tashin kiyama din?
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر.
Yas'alu ayyana yawmul qiyama, yaushe ne za a yi tashin kiyama ne? Fa idza baraqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Ai ranar tashin kiyama wai wani abu ne mai ban tsoro, sai ido ya gwaggwale, sai ido ya gwaggwale tukunna. Shakir nafsarum tarhaqum zilla. Wa khasafa al-qamar, rannan za a kisse hasken wata, a kisse hasken rana. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza al-jibalu suyirat wa idza al-isharu uttilat, har zuwa ƙarshen aliman nafsun ma ahdarat. Wato ranan wata rana ce mai ban tsoro, sama ta zama kaddihani, wato abun na ban tsoro ne, idon kafiri sai ya gwaggwale. Yawma idhin yawmun asirun alal kafirina, rana ce mawuyaciya ga kafirai, alal mu'minina ghairu asirun alal kafirina ghairu yasir, ya ga kafirai ba mai sauƙi bace wajen kafirai, a wajen mu'minai take da sauƙi, Allah ya ba mu da sauƙi. Manzo Allah ya ce shekara 50,000 ɗin nan wurin za su gan shi ne kamar yin sallan farilla guda ɗaya, tsawonsa duka gaba ɗaya. Fa iza baraqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, ranan an tattara rana da wata da komai.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
Idan mutum ya tashi ya daga idonsa ya ga jawur, sama ta zama jawur, ba rana ba wata ba taurari, sai mutum ya gigice ce yawma idhin, sai ce ai ila rabbika yawma idhin mustaqar, la wazar, ba wurin zuwa a fake, ba mafaka.
La malja wa la manja, ba wurin da za a fake, ba wurin da za a tsira sai wanda ya san Allah. Al-akhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Wato masoya juna a nan duniya rannan gaba za ta shiga tsakaninsu, kowa ya ga ɗan'uwansa, kai ka jawo mini wannan, wannan kai ne ka jawo mini, kai ma kai ka ja mini, saboda aboki da kai ne yasa na lalace, wannan irin abu ya sa mini, ƙarya kake, kai ne ka ja ni, su ta suna la'antar juna, yal'unu ba'dhum ba'dan. Amma waɗanda suka taru don tsoron Allah, illal muttaqina, banda masu tsoron Allah, su ka in sun taru juna, kai na gode wa Allah da Allah ya haɗa da kai, ba don Allah ya haɗa da kai da yanzu na tare da suwa ne, muna nan muna can muna ta ihu, kai na gode wa Allah da Allah ya haɗa da kai. Su suna son junansu. Alakhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin, sai dai masu tsoron Allah. Su kam kowanne yana murna da ganin dan uwansa, yana ce dan uwansa ne ya taimaka masa ya kai shi wannan matsayi, ba don taimakon dan uwan nasa da bai kai wannan matsayi ba, da ya lalace kamar yadda waɗanda suka lalace. Kalla la wazar ila rabbika yawma mustaqar, wato anna ila rabbika muntaha, ba makoman da za a koma a tsira sai wajen Allah, a wurin wanda ya san Allah kenan. Wanda bai san Allah ba to sai ya nemi waɗanda ya bautawa, ya je ya gani ko za su amfane shi.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Wannan mutumin rannan za a bashi labarin duk abubuwan da ya aikata, za a bashi labari ya karanta da kansa, iqra kitabaka wa kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shi za a ba ya karanta da kansa abubuwan da ya duk gaba ke ɗaya, ya faɗi laifukansa ya karanta da kansa. Idan ya karanta da kansa, a ce to ga abubuwan da kai wannan a cikin rayuwarka kenan, kuma ka koya wa mutane miyagun abubuwa sun yi a bayanka, ga kamashonka na waɗanda suka koya suka yi a bayanka. Bima qaddama wa akhar, abin da ya gabatar tun yana da rai da abin da ya koya wa mutane suka yi a bayansa, shi ma za a ɗiba masa. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati wa la yunqasu min ujurihim shay'a. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati wa la yunqasu min awzarihim shay'a. Duk wanda ya koya mutane hanya mai kyau suka aikata, to in suka aikata aiki mai kyau, duk waɗanda suka koya a wurinsa, to za a ba su, in sun yi aiki za a ba shi ladan aikinsa. Amshi ke ta rantsuwa gaban Allah, yalifuna billahi ma qalu, yalifuna lakum tardaw anhu, ki ta rantsuwa, ki ta rantsuwa gaban Allah. Sai Allah ce to bakin nan mai ƙarya a rufe shi, ya sa ba ƙarya a duniya nan ma zai zo ya mana ƙarya. Muna son gaɓoɓi su yi magana, a bar baki a rufe. Al-yawma tashhadu alsinatu wa aydihim bima kanu ya'malun, tashhadu alsinatu wa aydihim bima kanu ya'malun, wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Sai rannan a sa jikkuna da gaɓoɓi su yi masa shaida. Idan su yi shaida, sai mutum ya ce, don menene kuka yi mana mummunan shaida? Dama na yi shiru ne don mu tsira, to gashi yanzu kun tona mana asiri. Allah ce to wai wani laifi ne mutum zai je ya yi inda hannunsa bai sani ba, kafafuwansa bai sani ba, fatar jikinsa bai sani ba? To nan kan kowa akan basira yake a cikin sha'aninsa.
ولو ألقى معاذيره.
Walau alqa ma'azira, duk hanzarin da ya kawo ba za a karɓa ba.
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه.
La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake karɓan wahayi wajen Jibrilu, Jibrilu yana faɗa, shi ma yana faɗa. Sai Allah ce ka huta ya Rasulullahi, kar ka wahal da harshenka, bashi ya ƙarasa faɗa, in ya ƙarasa faɗa kana shiru, daga baya sai ka mayar. Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana aiko Jibril wajen manzon Allah ne saboda a koya mana neman karatu da wasiɗa. In ba haka ba, Allah yana ga annabi wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kai ɗin nan kana karɓan qur'anin nan daga wajen Allah mai hikima mai ilimi. Ka bar Jibril ya ga maganarsa na wahayi, idan ya gama to za mu gaya maka abin da ya faɗa. Sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za ka mince ba. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ba sai ka wahal da harshen ka kana bin Jibrilu ba, bal Jibrilu ya gama isar da aikansa, in ya gama daga baya za mu maka ilhaman faɗin abin da muka aiko shi da shi ka faɗa. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim.
Bayan ko sura baya ta shu'ara ta ce wa inna latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Idan Jibril ya gama nasa, to mu za mu gaya maka yadda abin yake.
لا تحرك به لسانك.
La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, kar ka wahala harshenka kana motsar da shi litajala bihi don kai gaggawan haddace abin da Jibril ya faɗa maka. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, wato tara maka wannan alqur'ani a cikin zuciyarka, wannan a kaina yake, ni ne zan yi wannan. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim, ni ne zan yi wannan, ni ne zan sanar da kai alqur'ani. Wa allama kana tukun ta'lam wa kana fadlu zalika azima. Inna alaina jam'ahu, tara wannan alqur'ani a cikin zuciyarka namu ne, in ji Allah, ni ne zan yi maka wannan. Qur'anahu, karanta shi kuma lafiya lau ba mantuwa, wannan ma ni ne zan yi. Sani ka fara tanti. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, tunda Allah ya ce shi ne zai tara qur'ani, shi ne mai karanta qur'ani. Kaga saboda haka ne bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam a zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya kawo shawaran a tara qur'ani. Lokacin qur'anin ba tare ke ba, abu kaza yana hannun wani, abu kaza yana hannun wani, abu kaza yana hannun wani, yana nan kan fayil fayil, ba tara shi ba. Amma akwai wanda suka haddace daga bakaran har nasi, akwai wanda suka haddace shi, amma ba a haɗe a rubuce a ɗaure ba, ɗaure guda. Zamanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ya kawo shawara, Sayyidina Abubakar ya ƙi da farko. Sayyidina Umar ya ce to ina roƙon Allah da ya sa mini wannan shawara, kai ma ya sa maka ita. Har aka daidaita, aka komo aka tara alƙur'anin da izinin Allah. Shi Abubakar ya ce Annabi bai ce mu tara Qur'ani mu daure mu mai da shi daure ɗaya ba, Annabi bai faɗa ba. Saboda haka ni ba wanda zai sani in aikata abin da Annabi bai yi ba. Yace Allah da ya sa mini wannan a zuciyata, ina roƙonsa kai ma ya sa maka a zuciyarka. Ka gani sai aka tara Qur'anin a zamanin Abubakar, sannan aka komo zamanin Usmanu aka sake rubuta shi nuskoki aka raba wa manyan garurukan duniya na musulunci a lokacin. Da lokacin bayan shekara 75 sai aka ga musulmi sun yi yawa, ajama sun yawa a cikin musulunci. To karatun Qur'ani sai ya zama yana samun wahala, domin lokacin ba shi da ƴaƴa, ba shi da wasali, ba za ka san wannan ba ne ko nun mai ɗa ne ko ta ne ko ya ne ko zaira ne ko race ko zabi ne ko ɗamar, duk ba za ka sani ba, ko face ko mai ƙaunata ba ka sani ba, ko an baki ne ko gan baki, duk ba ka sani ba, ba yaya. Su Larabawa za su karanta abin su haka, amma duk da haka yana ɗaukar su. To an kai fatiha wani gari ba ƴaƴa ba wasali ɗin, wanda yake karanta shi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ataka bi abdin wa ataka bi saqim, wai ataka bi abdin wa ataka bi saqim, iyyaka in ba ƴaƴa ai ataka ne, na'budu in ba ƴaƴa ai bi abdin ne, wa ataka wa iyyaka ai wa ataka ne in ba ƴaƴa, bi saqim nasta'in, ataka bi abdin wa ataka bi saqim. Sai wani yaro wanda ya san face baba ba haka ba ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, barakallahu fika ya walad. Sai aka ce to lalle qur'anin nan inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, sai an yi dabarun kiyaye wannan qur'ani. To shine a zamanin Abdul Malik ibn Marwana sai aka tara malamai aka ba su wata 4 bayan tukuna sai na Ali ya so ma koyawa Abul Aswad ad-Du'ali ce dubi yadda nake faɗa ka faɗa, za a koya masa alaman nahau kenan. To sai aka nuna yadda za a yi, sai aka ta akan waɗannan Allah ya la'anci wanda zai ƙara wani abu alƙur'ani, duk wanda zai ƙara wani abu Allah ya la'ance shi. Eh, aka ta kashe mutane. To sai a cikin wata 4 aka tattara aka gama yin ƴaƴa da yin wasu, aka ƙarasa abin da ba ƙarasa ba. Da an riga an yi waɗansu wato alamomin iskaru ma askara, wurin da zai ba da rikici a sa masa alama. Amma sai wannan wata 4 ne na zamanin Abdul Malik bin Marwana, Hajjaj bin Yusuf daga cikin miyagun ayyukansa sai yayi kyakkyawan aiki irin wannan. Aka tara alqur'ani kai yaya, aka yi wasali, aka yi kursa, aka yi kuri, aka yi sumuni, aka yi rubu'i, aka yi nusuf, aka yi hizib, aka yi juz'i, aka yi mai da shi juz'i 30, aka raba juz'in 30 din hizib 60, haka dai a wannan zamani aka yi su. Kuma ana tafiya haka sai ɗaɗi ya zo, da ɗaɗi ya zo aka ce duk wanda ya dabba Qur'ani ya zama kafiri. Qur'ani la yamassu illa al-mutahharuna, ku za a cikin ƙarfen da kafiri ya kera, aka yi ta faɗa shi da kyar ya sa wucewa. Aka zo za a karanta shi a rediyo, shi ma aka ce duk wanda ya karanta Qur'ani rediyo kafiri ne, sai da malamai suka tashi suka ta maganganu. Maganan masu cewa kaza bid'a kaza bid'a ba san asalin addini ba. Wasu addini, a addini Wato abin da annabi ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari, babu cewa annabi bai yi ba, ba hujja ba ne. Tunda sai ya ce huwa khairun, annabi bai yi ba ce ai alheri ne, annabi bai yi ba ce ai alheri ne. To ne yanzu in kuka yi wannan ba za mu ci dan wake ba, ina zamanin annabi bai ci dan wake ba. Ba za mu ci teba ba, ba za mu ci sakwara ba, za annabi bai ci waɗannan ba duka. To in dai abu annabi bai yi ba kai ai ba zai zama hujja ba. Annabi ya hana, annabi ya hana ci dan wake, ya hana ci teba, ya hana ci sakwara, ya ci su. Ha, duk wanda zai ce maka annabi bai yi ba ya riƙe shi hujja, to jahili ne ko mai neman faɗa, mai hargitsa mutane. Annabi ya hana shi ne hujja. In ka ce ya hana ko kawo hadisin da ya faɗa, ba tawili, hadisi tsara ga sunan abin kamar yadda ya haramta abubuwan haramtawa. Jahilci ko neman faɗa, annabi bai yi ba ba hujja ba ne, annabi ya hana shi ne hujja. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, ya ce da tara qur'anin da karanta shi duk ni na ɗauka ni zan yi. Yanzu in ka sa kaset yana karatun qur'ani, wa yake karantawa? Allah. A wannan dai ba wannan bai isa ya karatu ba, don ba mutum ba ne. Wannan bawon ne zai karanta qur'ani? To wa yake? Watakila wanda aka ɗauki muryarsa ya mutu. Yanzu ga karatun ko yana tafiya yana yiwa, wane ne yake karantawa kenan? Allah. Inna alaina jam'ahu, tara shi da ɗabba'a shi da raba shi a duniya duk yana kaina in ji Allah. Ba littafi mafi yawa a duniya mafi saukin samu a duniya kamar Qur'ani, tunda Allah ya ce shi ya ɗauki nauyin tara shi da karantar da shi da raba shi da isar da shi inda bai kai ba. Shi yasa aka sa talabijin, aka sa rediyo. Karatu a talabijin bid'a ne, annabi bai karatu a talabijin ko yayi? Karatu a rediyo bid'a ne, annabi yayi? Karatu a ɗauka a ƙasar bid'a ne, annabi yayi? To amma ya hana? A hauki ga sai ayi kenan. Balle ma ya ce ballighu anni, ku isar mini ya aikana. Wai da malamin da zai zauna a zaure ya karantar da wanda zai samu talabijin ko rediyo, wa ya isa, wane ne ya isar da aikan manzon Allah? Mai talabijin, mai rediyo, wani aikin umarnin manzon Allah ne, ballighu anni, ballighu anni, ku taimake ni ku isar da aikana, ku taimake ni ku isar da aikana. Inna alaina jam'ahu
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Fa idza qara'nahu, in mun karanta wannan alqur'ani, fattabi qur'anahu, sai ka bi yadda muka karanta kai ma ka karanta haka sallallahu alaihi wasallam.
ثم إن علينا بيانه.
Kuma bayanin da za ka yi na Qur'ani shi ma mun ɗauka mu za mu yi. Kul inna ma unzirkum bil wahyi, duk abin da annabi yayi magana wahayi ne, komai yayi magana wahayi ne daga Allah. Bayanin da zai na Qur'ani shi ma wahayi ne. Yace kada mutum ya ci abinci ya koshi ya kwanta akan gado ya riƙa gaya mutane to mu abin da aka kawo mana Qur'ani mun yadda, in ba Qur'ani ba mu yadda ba, to kar ku yarda da wannan mutum. Ni ɗin nan an bani Qur'ani, an bani wani abu kuma kaman Qur'ani shine hadisi. Sai dai bambancin su akwai wahayin matluwun, wahayi na karantawa shine alqur'ani, wahayi kuma wanda ake wa'azi da shi shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko nasa na sahabbansa ko na Qudus wanda ya karɓa wajen Allah ba Jibril tsakani. Duk dai wannan wahayi ne, duk abin da ya faɗa wahayi ne. In huwa illa wahyu yuhi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuhi. Do ni ne zan yi bayani, ni ne bayanin da zaka yi ma ni na ɗauki nauyin zan yi bayanin din ya Rasulullahi. Kuma har tashin duniya duk malamin da ya yi bayani na Alqur'ani, bayani yayi daidai aka fahimta, to Allah ne ya bayyana masa ba wani malami ba. Domin ilimin malamai yana da iyaka, amma idan mutum ya zama Allah ya buɗa masa fahimta cikin tafsirin Qur'ani, to Allah ne da yake ya ɗauki nauyin yin bayanin Qur'ani shine yayi bayanin ya hutu a hannun wannan bawan Allah mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kullum sai an fito da tafsirin da ba taɓa yin irinsa ba da, saboda Ar-Rahman Allah al-Qur'ana, Allah al-Qur'ana da Allah ya ce Allah shine mai koyar da Qur'ani, to koyarwa ne na har abada, ba wai ya karantar ya wuce ba, kullum karantarwa yake shi Allah yana jefa a zuciyoyin bayansa. Wattaqullaha yu'allimukumullah, man amila bima alima awrasahu Allah ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da abin da ya sani, Allah zai gadar masa da ilimin da bai taba sani ba. Sai kaga yana ta bayani, yana ta bayani, bayani ko yana tafiya daidai, to daga Allah ne. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة.
Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Kun ga abin da yasa kafirai suka kafirce? Son duniya. Kun ga abin da yasa fasikai suka fasikance? Son duniya. Kun ga abin da yasa azzalumai suka zama azzalumai? Son duniya. Duk wanda ya ki gaskiya, abin da yasa ki gaskiyan nan son duniya.
Kalla bal tuhibbuna al-ajilata, san duniya ne kawai ya raba ku da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskata shi, da bin malamai da gaskata su. Wa tazaruna al-akhirah, kuka bar maganar lahira, kuka jefar da maganar lahira a baya saboda son duniya.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. Wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. إن الأبرار لفي عليين وما أدريك ما عليون كتاب مرقوم يشهد المقربون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Wato rannan fiskoki yau mata yadda wujuhun wata zuwa wujuh, rannan ne fiskoki za su yi kyau, waɗansu farare fiskoki su yi kyau, ko da mutanen baƙaƙe ne sai a mai da su farare masu kyawun fiska, ko da mutanen jajaye ne farare ne, in kafirai sai mai da su baƙaƙe masu munin fiska, masu baƙin fiska. Wujuhun yawma idin nazira, wasu fiskoki rannan za ka gansu da gani kaga alaman jin daɗi, wato nadara nadara, wato jin daɗi, fiskoki na kyalkyali da gani kaga mai jin daɗi. Ila rabbiha nazira. Me yasa haka? Saboda sun kalli ubangijinsu, sun ga ubangijinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana hira da sahabbansa suna kallon farin wata, ya ce kun ga farin watan nan, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tuzamun fi ru'yati. Wato wanda yadda kuke kallon farin watan nan ba tare da kokuwa ba, haka za ku kalli Ubangijinku a lahira ba kokuwa. Amma ba ganin ba ta wajen jiha ba, abin da yake daidai ma yaliqu bil jalali, abin da ya dace da Allah ne. Wato za a ga Allah a lahira, saboda an samu wasu jikkuna masu dawwama, idanunsu suna iya ganin mai dawwama. Mu a nan duniya muna da jikkuna marasa dawwama, saboda haka ba su isa su ga mai dawwama ba. Amma shine a bayyane, shine a bayyane, huwa zahiru wa ma kunna ghaibin. Amma in dai za a gani da ido ne, la tudriku al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Ido baya isa, bai isa ga Allah ba, saboda shi Allah alba'inu ne wajen ido ya gan shi, az-zahiru ne wajen yadda yake. Za ku gan shi ranar lahira, wujuh yawmin nazira, fiskoki sun yi fari sun yi kyau, ila rabbiha nazira, saboda sun ga Allah ubangijinsu.
ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Wasu fiskoki ko yawma izin, wujuh yawma izin basira tazunna yuf'al biha faqira. Wasu fiskoki ko nan sun yi baki, sun ɓaci, sun yi muni, sun ɗankware, sun yi muni. Yawma izin basira tazunna yuf'al biha faqira, sun tabbata lalle za a yi musu bala'i, wato za a sauka musu da bala'i daga ganin wurin sun ga lalle wurin a wurin su ba kyau. Basira, wato wujuh yawma izin nazira ila rabbiha nazira, wujuh yawma izin basira tazunna yuf'al biha faqira, sun tabbata za a yi mummunan abu wato a halin lahira, da gani sun ga alamar su ake nufi da wannan bala'i, tunda su ba mutanen kirki ba ne.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق.
Wujuh yawma idhin dahikatun mustabshira wa wujuh yawma idhin basira wa ya kamar kafaratul fajara. Wato fiskoki suna da kyau a wurin mutane masu imani, fiskoki sun yi muni sun ɓaci, fiskokin kafirai da fajirai kenan. Ila rabbi wujuh yawma idhin basira tazunnu yuf'al biha faqira kalla idza balagat taraqi wa qila man raq. Ba haka ba ne ma, ba wai sai an je ranar kiyama ba ka sa ido ka ga mugun mutum ran da zai mutu, abin da zai same shi. Ba sai an je tashin kiyama, mugun mutum to ran da zai mutu ka duba da kyau ka ga abin da zai same shi. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ملائكون za su zo da kayan duka da mugun kama su same shi. Kalla za bar gari taraqi, lokacin ransa ya zo nan, ya zan makogoro yana kar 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 kar, ransa ya zo nan zai fita. To lokacin ne zai so maganin bala'i. To daga nan shi da jin daɗi kan sun rabu har abada. Daga nan shi da bala'i sun haɗa kai kenan har abada, Allah kiyaye. Wa qila marra, a lokacin da ake cewa Allah wannan irin ciwo wa yake da maganin sa ne, a nemo mana mai magani, ko tobi ko allura ko shafa ko magani, Allah nemo mana mai magani. Marraqin, ina wai mai ba da magani ko tawaida, mutanen su zo nemo wanda zai fidda shi daga wannan bala'i ta hanyar yin magani. Wa qila marra wa zanna annahu al-firaq, lokacin da mutanen suke neman ina mai magani, ina mai allura, ina mai tofi, ina mai rubutu, ai masa magani, shi kam ya tabbata zai bar duniya. Su suka saura da neman su nemo masa magani, amma shi ya tabbata annahu firaq.
Ba abin da ya sai ya bar duniya ne, wanda yadda yake jin nan barin duniya ne.
والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Waltaffati saqu bisaq, an ja kafa an hada da kafa, ba ta motsi sai an motsa ta, an ja kafa an hada da kafa. Ila rabbika yawma idhil masaq, zuwa ina kora shi za a yi wajen Allah. Allah kuma baya son sa, inna Allah la yuhibbul kafirin. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Idan an zo an yi wa mutum albishir wanda zai mutu, sai yayi ta murna, yayi ta murna. Innal ladina qalu rabbuna thumma istaqamu tatanazzalu alayhim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Yayi ta murna, yana dokin mutuwa ta zo ta ɗauke shi, yana so ya je wajen Ubangiji. Mugu kuwa wato da mala'iku sun ba shi tsoro tun daga lokacin mutuwa, baya son ya mutu. In ya samu wani ya kama sai an raba su, ya samu wani ya ciza sai an raba su, ya samu ya danka sai an raba su. Baya son ya mutu saboda baya son ya gamu da Allah, tunda Allah bai son ya gamu da shi saboda mugun aikinsa. Ila rabbika yawma idhin masaq, kora shi za a yi wajen Allah Ubangijinka ya Rasulullahi.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى.
Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Me ya jawo masa wannan bala'i duka? Wannan azabul huri tun bai mutu ba, kamun ya mutu ma ai masa azaba, a cikin kabari ai masa azaba, filin kiyama ai masa azaba, a jefa shi a wutar har abada ana yi masa azaba. Me ya jawo masa wannan? Allah ce fala saddaqa wala salla, bai gaskata annabi ba, bai yi sallah ba. Kaga dai bai yi sallah ba aka ce ko? Bai yi sallah ba aka ce ba bai yi wani abu ba. Fala saddaqa wala salla, bai gaskata annabi ba, bai yi sallah ba, walakin kazzaba wa tawalla. A maimakon ma ya gaskata annabi ya yi sallah, ƙaryata annabi ma yayi, ya juya ya bashi baya, ya kidin annabi.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى. Bayan ya ƙaryata annabi ya ki sallah, sai ya koma yana alfahari, yana dariya cikin iyalansa, yana da yau Muhammadu ya ce mana kaza, yau Muhammadu ya ce mana kaza, ko yana tsammani abu mai sauƙi ne, yana alfaharin abin da yake faɗa a gaban mutanensa. Wa وإذا رأهم قالوا إنا لضالون وما أرسلنا حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Idan sun koma wajen iyaye su ta magana, su ta dariya, sai inna haula la zalun, Muhammad da mutane sun bata, wai annabi da mutane sun bata, inna haula zalun sun bata. Wa ma ursilu alaihim fal yawma alladhina amanu min al-kuffar yadhakun. Yau kam musulmin da aka yi musu dariya a duniya za su raba dariyar da aka yi musu a yau ranar tashin kiyama.
أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
Aure laka fa aure summa aure laka fa aure. Ya kai wannan wanda ka karyata annabi da alqur'ani da abin da annabi ya zo da shi, ka yin sallah, sannan ka koma kana dariya, kana jin daɗi, kana alfahari, azaba ta tabbata gare ka yau, sannan kuma azaba ta sake tabbata a gare ka a yau, ta tabbata gare ka.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى؟
Ahasibu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin tumna. Wato shi mutum so yake ne a bashi kawai ya zo duniya ya abin da ya ga dama, a bashi kawai kamar dabbobi ma wanda ba su da mai kiwo, a bashi kawai yayi abin da ya ga dama, haka da yake zato. A ya zo linsa an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin tumna. Shin da ba shi maniyi da ya na mutum biyu aka hada aka yi shi ya zama mutum? Wane ne ya yi shi ya fito da shi duniya, ya ba shi iskar da yake shaƙa, ya ba shi ruwan da yake sha, ya ba shi nono, ya ba shi abinci, ya ba shi nama, ya ba shi wurin zama, ya ba shi abokan zama? Wane ne ya yi masa waɗannan duka? Ya ba shi dabbobin da yake tasarrufi da su, waye masa wannan? To wanda ya masa wannan sai ya ƙyale shi dai shi ko je abin da ya ga dama. To wannan zaton nasa ya zama ƙarya. Ya subul insanu an yutraka sudan alam yakun nutfatan min maniyyin tumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Bayan ya zo maniyi aka mai da shi gudan jini, wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alna nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna alaqata mudghatan fa khalaqna mudghata izaman fa khalaqna izama lahman thumma ja'alna khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Ai wanda yayi shi ɗin nan ne yake kallafa masa abin da zai, balle ma Allah mai rahama, Allah mai tausayi, Allah mai jin kai, shi yayi mana duk waɗannan alheri da gaɓoɓin da komai shi yayi mana, amma bai nemi mu masa komai ba na ibada sai abin da bai wuce awa 1 ba cikin awa 24. Sallar azhar minti 12 ta yi, Sallar la'asar minti 12 ya ishe ka, sallar magriba minti 12, sallar isha minti 12, sallar asuba minti 12. In ka da minti 12 sau biyar, shi zai baka awa ɗaya. Awa ɗaya ka rarraba maka cikin lokacai wanda zaka bauta Ubangiji ka kar ka mance da shi. Domin an ce ka yi awa ɗayan nan, to sai ka mance sauran awa 21 duka waye Ubangijinka. Amma sai aka rarraba maka su, kuma ba cuce ka lokacin baccinka ba, an baka awa 8. Ba cuce ka lokacin neman abinci ba, an baka awa 8. Laila libasan nahara ma'ashan. Ba kamfanin da za ka ɗauki ma'aikaci ta bashi mota ta bashi gida, amma aikin da zai mata awa 1. Ba gwamnati da za ta ɗauki ma'aikaci ta bashi gida ta bashi albashi ta bashi mota, amma aikin da zai mata awa 1, babu wannan kamfanin, ba wannan gwamnati. Aƙalla awa 8. Amma Allah da ya yi ka awa 1 kawai ya rarraba maka. In aka ji wani abu ya faru tsakaninka da shi har yana maka azaba, to kai ka jawo wa kanka, ya yi maka dukkan karamci.
Sai tambayoyi zuwa gare ka.
Alam yakun nutfatan min maniyyin tumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayn dhakara wal unsa. Bayan an gina shi aka halicce su maza da mata su ƴan adam din. Alayhi zalika qadin ala ayyul maut. Yanzu wanda yi wannan aiki a ce wai bai zai iya tada matattu ba, bare zai tada matattu. Annabi ya ce ko ya karanta wannan sura in ya gama ya ce bale haka wacce ne.
A tsari Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka rama, Allah ya ƙara maka tubai da buɗe. Ina son shi mini bayani, shin gaskiya ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama bai taɓa riƙe tasbaha ba da hannu ke yin tasbihi? Na ɗaya kenan. Tambaya na biyu kuma, shin gaskiya ne manzon Allah idan ya idar da sallah baya tsayawa ya yi addu'a a ƙarshen sallar?
To annabi dai sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce mu koyi da shi, an sauwake mana, an ce abin da ya ce mu yi mu yi, an ce abin da ya ce mu bari mu bari. To ko annabi bai riƙe tarbi ba dai, annabi bai hana riƙe tarbi ko ya hana? Ka kawo hadisin annabi ya hana riƙe tarbi. Ya ga Abu Hurairah dogon tarbinsa, Abu Hurairah tarbinsa dogo ne baya hada shi ma, haka a tsaye yake jansa bai hada ba. Ya tadda matarsa tana zikiri, tana jan tsakuwa, da tsakuwa take kirgawa, da tsakuwa take. Annabi ce yadda na barkin na har yanzu, bari in baki wani zikiri wanda in kin yi shi ya fi zikirin da kike tun safe har kawo yanzu da na dawo na same kina yi. Ai annabi bai hana ya riƙe tarbi ba. Annabi ya karanta Qur'ani da littafi a rubuce, ya riƙe tafsiri a rubuce yana karanta wa mutane, ya hana? To shikenan, annabi abun da muke iya bin sa da shi, shi muke bin sa da shi, sai mu dubi abun da ya hana mu bari, abun da yake mu yi mu yi gurgurun ikon mu. Idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fantahu.
Akan Allah yanzu ne manomi ne, bara na noma kayan hatsi har da auduga. To wanda ya zai fitar min da zakka ya ce zan fitar da kowane buhu 10 zan ba da ɗaya. To amma a wajen auduga sai bai ce min komai ba.
Ita zakka ana fitarwa abinci wanda mutanen ƙasa suke ci, mutanen ƙasa suna ci, ko gero ko dawa ko masara ko doya, wato garin doya. Amma sharaɗi abin da zai ɗauki lokaci wata 6 bai ɓaci ba. Amma in zai ɓaci da wuri, a mazhabin Malikiya ba a masa zakka, kaman dankali, kaman gwaza, kaman yalo, kaman tumatur, duk abin da bai ɗauki lokaci wata 6 ba a masa zakka. Amma auduga ba a ci, abin da barkono ba a ci, auduga ba a ci, saboda haka ba su da zakka.
Sai kan ba su ta biyu aka ga to bayan wannan kuma ina kasuwanci. To sai wani malami ya ce idan na ba da kaya na wanda kuɗin su ₦100 ne nake sayarwa, aka ba ni ₦100, amma zan sayar a bashi ina iya sayarwa ₦150 ba da ba.
Wannan salafin jarraba fatan kenan.
Na'am.
Annabi ya haramta wannan riba kenan, ɗaya daga cikin fiskokin riba, salafin jarraba fatan. In an ce ga wannan mota kuɗinta 500,000 ne kuɗi a hannu, amma in bashi ne to 700,000 za ka biya, in yanka maka lokaci lokaci. To wannan kuɗin da suka hau suka bambanta tsakanin kuɗi a hannu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.